Wani littafi ne ba dan ƙanƙanin littafi ba. Ka yi ƙoƙari ka adana wa kanka abin arziki a ciki. Ran da zai zamanto cewa fa amma man utiya kitabahu bi yamini. Ka zamanto daga cikin wanda zai zamanto za a ba su littafinsa a hannun dama. Kana farin ciki, kana munna. Na ga misalin wannan al'amarin. Wallahi da azum, wata rana da ido na ga wannan misalin a nan duniya. Ina makaranta lokacin mun yi jarabawa, akwai jarabawa da ake ce mata qualifying. Wanda ya gama secondary, in kai qualifying, gwamnati za ta biya maka, shine ake cewa kuke cewa ku privé ko na makamancin haka. Idan ya zamanto cewa kai wannan qualifying din, idan ka ci, gwamnati za ta sponsor ɗinka ta biya ma kuɗin jarabawar WAEC da NECO. Idan baka ci ba, sai dai a biya maka gidan. Yayuna dukkaninsu sun yi wannan jarabawa sun wuce, ba wanda aka taɓa biya a gidanmu. Aka zo kaina. Abin takaicin shine in na faɗi, daga kaina aka fara biyawa. Ga kuma ba ma dai na buƙatan fa. Na yi iyayi na, na yi wannan jarabawa domin ya zama to menene, in tsallake wannan siratsin. Ga wanda yake secondary school, ba shi da wani siratsi a nan duniya da ya wuce wannan. Kun bai abin da ke faruwa ba? Na yi jarabawa wannan, na yi addu'a fiye da tunani mai tunani. Ina gida aka kira mu a waya, aka ce mana mu zo makaranta, jarabawa ta fito, an ce gobe kowa ya zo, amma wasu ma suna nan yanzu, an ce za a fara ba su wanda suke. Ban iya zama ba, haka na sako kayana na taho makaranta. Ina zuwa makaranta, akwai ainihin wato staff room ko kuma wani library ne. Library ina cewa library a makaranta wajen gwaje-gwaje na ainihin wato kimiyya da sauransu da ake zuwa ka ɗalibai a zuba su a yi musu. A nan ne za a ba mu, sai ya zama to muka zagaya ta window ne muke ansa takardodi. Takard kowa aka bashi da sunan shi, a kira lambar ka a baka. Mu da muke nan ɗin yan kaɗan ne, gobe sai kowa labari ya zagaya tukuna, kowa zai zo ya zama to cewa zo ya ansa. Saboda lokacin an ɗan mana hutu, saboda bayan mun gama jarabawa. Me ya abin da yake faruwa? Wallahi aka bani takarda, kaga yadda kake ganin wannan farin bayan takardar nan, saboda rikicewa da ainihin wato tashin hankali, wallahi yadda ka farin fefar nan haka na gani. Gumi ta cikin wando na nan uniform na makaranta yake zubewa. Wannan fa muna magana kan jarabawa duniya ne. Muna magana kan jarabawa duniya ne. Gumi yana zuba a jikina yadda ka san ruwa, da yake irin three-quarter nake amfani da shi a nan, bana sa dogon wando da nake takawa. Ya zama to cewa misali gumi yana zubo min haka. Shar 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 shar. Da na juya kawai fa takardar haka na gani bari kal. Abokanai na nake cewa ku zo ku taimaka ku karanta mu. Wallahi ban san sanda nake kiransu ba. Wallahi na ce musu su zo dan Allah su taimaka su karanta. Ba na ganin ko rubutu guda ɗaya da kai. Saboda kawai tashin hankali kar ya zamanto ban yi nasara. Me yasa na kama wannan labarin? Ina ga littafin da za a ce kuma wannan abin da zai zamanto cewa misali za ka samu ne a lahira. Wannan fa a duniya ne. Idan ban ci ba, ba wanda zai dake ni ma. Ba wanda zai ce min dan me, amma na shiga tashin hankali wanda ba zan iya misalta muku shi a nan wajen. Da na zo wallahi na duba na gani an riga an saka a rami guda biyu ne. Za a sa the government sponsor, ma'ana ta gwamnati ta yi sponsor ɗinka, shine ta ɗauki nauyinka, ta biya maka. Wallahi da na ga wannan abin, yadda ka san duniyan nan an bani ta kyauta haka ne. Murna, ina murna fiye da yadda za ka iya yin tunani. Saboda na samu nasara. To wannan shine abin da ainihin wato kullum in na tuna da lahira aka ce za a ba da littafi, wallahi wannan abin yana zo min kai. In na tuna za a ba da littafi kawai sai in tuno wannan ranar, sai ya tunasar da ni lallai akwai musiba wacce ba a kanuwa ba a wannan ranar. In dai har wannan ta zama yawan musiba ta duniya nan, ni na ga abin da na gani, to ina ga kuma ran da za a ce littafin ka ne wanda ba shekara ɗaya ba, shekara ka yau 30, yau shekara ka 25, yau shekara ka 10, yau shekara ka ainihin wato 50, a tattara maka wannan littattafan na shekara, na shekara, na shekara, na shekara 70, 50, 60, 100, naka ne, mallakin ka ne wannan. Sai kira kitabaka bi nafsika. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aikata alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.